Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan yadda za ki yi amfani da shi, misali wanda hammatarsu take yin baki ko kuma take yin duhu, kuma suna so ya zama na basa sun sa ta yi haske. To ga hanyar da za ki yi amfani da ita, wanda insha Allah in dai kin yi amfani da wannan hanyar, kin yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, za ki fara ganin canji ma. In kuma kin dage dai, za ki ga duk wannan baƙin da yake hammatar ki duk gaba ɗaya kin cire shi ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, wanda hamatarsu take yin baki ko take yin duhu, suna so kuma su sa tana haske, ma'ana kamar yadda jikinsu yake. To insha Allah ga hanyar da zaki bi ake amfani da ita ki magance wannan matsala ɗin. Yanda kuwa zaki shine zaki nemi lemon tsami. Idan kika neman lemon tsami da kika sani na Hausa ko na Turanci da ake cewa lime juice, to ruwan lemon tsami zaki nema. Sannan sai ki nemi shuga. Shuga da muka sani shine sigan da muka sani na Hausa, so shi zaki nema. Yanda zaki shine zaki samu lemon tsamin nan ki raba shi biyu. Idan kika raba lemon tsamin nan biyu, so rabin nan da kika raba sai ki ɗauke shi, sai ki dangwala sigan nan a jiki. Idan kika dangwala sigan nan a jiki, to shi zaki ɗauka wannan gurin naki da yake baki ko hammatan nan, shi zaki ɗauka kina goga, kina goga. Aƙalla in kika yi minti kamar 3 ko 4 kina goga, sai ki bar shi. In yi kamar minti 5 ko zuwa 10, sai ki wanke. Za ki iya yi kullum kafin ki shiga wanka, ya zama da zaki wannan. Insha Allah in dai kina yi, za ki ga kin samu sauƙi a wannan matsalar, za ki ga tana haske ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.